أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 1 ga watan Zulhijja, shekara ta 1442, da kuma shine zurai da 11 ga watan 7, miladiya ta 2021. Majalisin mu na karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan yadda yaƙin Ahzab, yaƙin Gwalalo ke gudana. Da mun faɗi cewa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ga wani tashin hankali mai tsanani, wadda bayan tawagan mutanen garin Makka 10,000 da suka zo za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Madina. A gefe guda kuma akwai Yahudawan da ke cikin garin Madina, Yahudawan Banu Quraiza da Yahudawan Banu Nadir. Su ma kuma a gefe guda sun warware alƙawarin da ke tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sun yunƙuro su ma za su yaƙe shi. To sai zama abubuwan sun taru sun wa Annabi yawa. Ga matsala ta waje, ga matsala ta cikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai hankalinsu ya tashi. Sannan munafukai kuma suka fito da halinsu a fili cewa su fa yanzu suna ga babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙara kuma gaya musu yadda. Da haka abin da za su yi shine za su ma koma gida gaba ɗaya. Da haka manzo Allah ya musu izini su koma gida, cewa gidajensu babu tsaro. Inna buyutana auratun wa ma hiya bi aura. Gidajenmu fa babu wani tsaro. Da haka a yaye suke. Allah ya ce kuma ƙarya ne, ba gidajen akwai tsaro fa. Ba abin da suke so in yurina illa firara. Allah ya ce guduwa kawai suke so su yi, mun sani. A gefe guda wayannan mutanen su ma suka tada manzo Allah hankali. A gefe guda kuma banda munafukai ko da suke da raunin imani, imanin bai je mataki na ƙololuwa ba, su ma kuma suka ce su ma musu izini su cika rigunansu da iska. To manzo Allah sai zama abubuwan sun taru sun masa yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga hannu ya roki Allah ya ce, ya Allah, ga nan da irin halin da muke ciki. Manzo Allah ya addu'a sosai, Allah madaukakin sarki ya saukan musu albishir cewa Allah sarki ya kawo agaji kuma Allah ya kawo nasara, cewa mu za mu yi nasara. Wannan mun zo inda muka tattauna da manzo Allah ya nemi shawarar Sa'ad ibn Ubada da Sa'ad ibn Mu'az cewa ni abin da nake gani shine mu yi su mutanen da suka zo suka shiga cikin tawagar mutanen garin Makka, su 'yan Makka 6,000 ne. To akwai kabilar da su kuma su 4,000 ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai nemi cewa ya kamata ina ga mu yi yarjejeniya da Banu Ghatafan cewa duk abin da muka noma a garin Madina na amfanin gona da itatuwa za mu dinga rabawa gida uku, mu ba su kaso ɗaya, mu riƙe kaso biyu, amma su koma a yanzu kada su yaƙe mu saboda tension ɗin ya mana sauƙi. To sai mutanen garin Madina suka ce, ya manzo Allah, wannan abin da kake so ka yanke hukunci ra'ayinka ne kai kaɗai, tunaninka da shawararka, ko kuma a'a wahayi ne Allah madaukin sarki ya maka? Suka ce idan dai wahayi ne Allah madaukin sarki ya maka ba mu da ja, saboda mun sani za ta bulle. Amma idan tunani ne naka na aikin soji, to ya manzo Allah muna ga da a bar wannan abin, saboda su wayannan mutanen asali idan kaga sun buƙaci dabinan mu, to sai dai idan kawai sun zo baƙunta mu ba su, ko kuma suna so za su siya su sayar, amma ba su damu da dabinan ba. Da haka bai kamata mu wulaƙanta kanmu ba akan abin da ba su damu da shi a wajen ba, kuma muna ga dan wannan ba lallai su mana wannan agajin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ra'ayi ne nawa. Suka ce ya manzo Allah, mu muna ga Allah ya karfafe mu da kai, a je ayi yaƙin, babu wani abu, Allah madaukakin sarki zai ba mu mafita, Allah zai kawo agaji. Manzo Allah ya ce shikenan, na yarda shawarar ku. Manzo Allah ya yarda shawarar su akan za a Tsaya a ci gaba da sa neman kuma wasu mafita kan halin da ake ciki. Za mu tashi da maliki cewa summa inna Allah azza wa jalla wa lahul hamd. Malaki sannan daga baya lalle Allah madaukin sarki dukkan godiya da yabo ta tabbata gare shi. Godiya ta tabbata ga Allah. Dan babu wani abin da Allah madaukin sarki zai jarabu mu da shi face wannan abin ya zama masa alkhairi. Alkhairi ne gare ka. Idan jarrabawa Allah madaukin sarki ya kawo maka, to dama laifinka ne ya ja maka, kuma sannan zunubanka Allah zai kankare maka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam ba zai gushe ba Allah sarki na jarrabar shi har za a kai lokacin da zai mutu ya je gaban Allah wa ma alaihi khati'atan, bai da zunubi ko ƙwaya ɗaya, saboda an masa jarrabawa an kankare zunubin, an masa jarrabawa an kankare zunubin. Dan wani zazzaɓi, dan wani ciwon kai, dan wani matarka ta murguda ma baki, dan wani ɗanka ya ma rashin kunya, dan wani kaza, dan wani kaza, a wajen aiki an fusatar da kai, a masallaci an bata ma rai, a majalisa wani ya zage ka, ranka ya ɓaci. Duk wayannan abubuwan Allah yana kankare maka zunubai ne da su, har za ka kai matakin da zaka ji wa Allah baka da zunubi ko ƙwaya ɗaya. To shi yasa idan kaga Allah ya jarrabe ka, nan ma kamar godiya. Idan ga Allah sarki ya baka kuma, nan ma ka masa godiya, saboda alkhairi ne abin da Allah ya baka. Jarrabawa ma alkhairi, Allah ka ba mu jarrabawa da za mu iya cinta. Sana amran, shi yasa ga mala a nan da jarrabawa ta zo sai ya ce kuma an gode wa Allah. Jarrabawa ce amma tana da alkhairi. Ana so a ware lemizallahu alkhabitha min at-tayyib, ana so a waye na kirki da na banza ne. Ba a gane mai haƙuri sai musiba ta zo, ba a gane maciyin tuwo ai sai miya ta ƙare. Idan aka ce ga jarrabawa ta zo, a lokacin za a gane mai haƙuri ai. Sana amra min indihi khadala bihi adu wa hazama jumu'ihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajensa ya shirya wani plan wadda da wannan Allah wa sarki ya kaskantar da abokanan gabansa, sannan kuma tawagar gaba ɗaya suka tarwatse. Allah maɗaukin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin tashin hankali, ya shiga cikin damuwa. Annabi ya yi addu'a, ya yi addu'a. Da manzo Allah ya yi addu'a, Allah maɗaukin sarki sai ya kama fita. Amma idan Allah zai kama fita, yakan kawo sanadi. Kowane abu yana tare da sanadi. Inna kullu shay'in khalaqnahu biqadar. Idan Allah yana so ya baka arziki, ba daidai Allah zai ce buɗe store ɗinka ka ga miliyoyi ba. A'a, zaka dinga nema ne, kana nema kuɗin sai dinga taruwa. To hakan nan Allah sarki ya kawo sa Annabi sallallahu alaihi wasallam agaji, wanda wannan agajin Allah ya tarwatsa abokanan gaban su, sannan ya kaskantar da maƙiyansu. Wa falla haddihim, kaifin su ya disha shi. Alhad shine kaifi, falla shine abu ya disha shi. Tun abu yana aiki daidai, zaka samu yau da gobe zai gajiya idan aiki daidai. Idan kana amfani da wuka misali, kana yanka abu, yau da gobe za a samu wuka ta disha shi, sai ka kai an wasa. To ƙarfin da wannan mushrikan suka zo da shi kaman kaifin wuka yake. To amma an zo an wayi gari ƙarfin yayi baya, ya lalace, sai zama ƙarfin nasu ma yana so ya ƙare. Allah ne ya kawo wani mafita. Fa kana mimma hayya min zalika, na daga cikin wani abu da Allah ya tasar wanda zai kawo komawan bayan mushrikai da lalacewarsu da dishashewan ƙarfinsu, anna rajulan min Ghatfan yuqalu lahu Na'im bin Mas'ud. Akwai mutum cikin kabilar Banu Ghatfan, sunan shi Nu'aym ibn Mujmir, Nu'aym bin Mas'ud bin Amir al-Ashja'i. Shi wannan mutumin ja'a Rasulullahi faqala, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa manzon Allah, kaga wannan Annabi yayi addu'a, amma ta inda Allah zai kawo mafitar, Allah ne san ta ina zai kawo mafitar. Ba lalle kai da kake tsammanin ta nan Allah zai kawo agajin, ta nan Allah zai kawo ba. Idan Allah ya ga dama sai ya kawo mafita ba ta inda kake tsammani ba. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqu min haythu, ta inda baka tsammani ta nan Allah zai kawo mafitar. Idan kana ganin mafitar ka na hannun wannan bawan Allah, wallahi alazim idan Allah ya kawo tashi kawowa, sai ya kawo mafitar a hannun ɗanka. Ɗanka sai a iya taruwa ku yi rigima da matarka, ta ba ta haƙuri, ta ce ba zan haƙura ba. Babanta ya ce wance ki koma, ta ce baba amin haƙuri, ba zan koma ba. Mama ta ce wance ki koma, ta ce mama ai haƙuri, ba zan koma ba. Aure ne ba, ai ba a yi dole. To ba na san shi, ba zan koma ba. Naga shikenan. Ɗanta sai ya zo gida ya ce mama kawo hannunki, sai ta miƙa mar, sa hijabinki, sai ta saka, sai ya kama hannunta ce ya ce gida za mu tafi, sai ta ce to ga can da ka ta miƙo min. Wallahi sai ta race jikarta kaman wata raƙuma a bayan yaro, sai ta bi shi kuma. Kaga inda ake tsammanin zai yi babanta mamata ta ƙi, amma ɗanta ya ce mu tafi kuma sai ta tafi. Haka ne?
Kwana muka ke sun wata mata, an yi ta auri mijinta saboda bai da lafiya. Mijin bai da lafiya, aka yi aka yi, dama ya taɓa aurenta. Aka yi aka yi ta koma, ta ce ba za ta koma ba. Amma abin mamaki, ‘'ya'yanta suka ce, "Mama, gidan baban ma ta koma." Ta ce to shikenan, kuma ta koma. Ka gane? Da haka mai taqillaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai kama fita ta inda kai baka tsammata ba. Shi Allah ya san ina yafi dacewa ya kama fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi faru inda manzo Allah bai tsammanin ta nan mafitar za ta zo, Allah ya kawo ta nan. Shi wannan mutum yana cikin kabilar Banu Ghatafan fa, wadda suna cikin tawagar mutum 4,000 da aka zo yaƙar Annabi. Su ne yadda manzo Allah ya ce su janye, za a ba su ɗaya bisa ukun amfanin abincin garin Madina. Sa'ad suka ce, ya manzo Allah, ba sai an yaka ba. A cikin kabila aka samu wannan Nu'aym bin Mas'udin ya musulunta ba a sani ba. Ja'a Rasulullahi fa qala, ya Rasulullah, ya musulunta a ɓoye. Sai ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, inni qad aslamtu. Ya ce, ya manzo Allah, na riga fa na musulunta ni, amma musulunci a tsakanina ni da ubangiji na ne, ba wanda ya sani, na riga da na musulunta. Ta inda Allah madaukin sarki rufa mana asiri fa kenan fa. Kai da ana ganin zukata da an shiga uku ai. Na rantse da Allah, da yanzu zuciyar wani a nan, Allah wallahi da gaske, wani abin da yake cikin zuciyarsa ba, wallahi ya fi na Hitler masifa. Kusa Hitler ai wani tare yaƙin duniya ba, wallahi wani abin da yake cikin zuciyar shi ya fi bala'in Hitler. Amma rufin asirin Allah, sai Allah ya rufe zuciyar, ba wanda yake gani. Allah ne kaɗai ya san abin da yake cikin zuciya. Kuma idan baka faɗa ba, baka furta ba, baka yi aiki da shi ba, Allah ma ba zai kama ka da laifinsa ba. Ba da ka yi da dukkan mu 'yan wuta ne ai. Waye a nan bai taɓa saƙo abu mara kyau a zuciyarsa ba? Amma babu ruwan Allah.
Kullum Islamiyya za su ɗauki generator.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo samu manzo Allah ya ce, ya manzo Allah, na riga fa na musulunta. Inna qaumi lam ya'lamu bi islami. Yace, ya manzo Allah, mutane na dama ko ba san na ma musulunta ba. Kaga rufin asirin kenan. Amma da ana ganin zuciya, ai da za su ga zuciyar shi ta yi haske fari sal, su kuma ta su leƙa su ga baƙaƙe kirin kirin. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Da haka idan zuciyarka musulmi ta za ta yi haske, ta yi fari sal. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Daka duk wanda Allah yake so ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil islam, Allah sai ya yalwata kirjinka, zuciyarka ta yi haske, ta yi fari sal saboda musulunci. Amma idan Allah yana so sai ya saka a wuta, to sai Allah ya sa zuciyarka ta takure. Gashi kana da kuɗi, kana da kuma, amma saboda kai ba musulmi ba, sai ka kagara jin daɗin duniyan nan. Da haka ya ce, ya manzo Allah, ba su sani ba. Famurni bima shi'ta. Yace, ya manzo Allah, ni kuma dama ina cikin tawagar arna, amma ba su sani ba. Ka umarce ni da abin da kake so in ma na aiki kawai, ya manzo Allah, an yi an gama. Faqala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, innama anta rajulun wahid. Manzo Allah ya ce, kai dai mutum ne ƙwaya ɗaya rak. Fakhadhil anna mastata'ta, ka je ka durƙusar mana, ka je ka ƙasƙantan mana da su, ka je ka tarwatsa mana su gwargwadon abin da za ka iya, don ba ku da yawa. La yukallifu Allahu nafsan illa, kai kaɗai ne, ba ku da yawa. Abin da ka san za ka iya, ka je ka yi. Fa innal harba khid'a. Manzo Allah ya ce, ai dama yaƙi ɗan dabara ne, yaƙi ɗan ha'inci ne, yaƙi ɗan zamba ne, yaƙi ɗan yaudara ne. Yaƙi ya gaji haka, dole sai an yi wannan. Fa dhahaba min fawrihi ila Bani Quraiza. Manzala yana bashi wannan damar, ya ce to ya san me zai yi. Yayi gaggawa, bai tsaya ko ina ba sai Banu Quraiza. Wanda ba ku manta ba, yanzu suka tada manzo Allah hankali, dan suna tare da mata da yara a cikin gari ai. Manzo Allah su bar bakin rami su koma cikin gida, wayannan za su hauro. Annabi su zauna a nan, ga wasu arnan kuma tare da matansu da yaransu. Da ya je Banu Quraiza, wa kana ashiran lahum fil jahiliya, dama kuma makusancin su ne a jahiliya. An gane? Ya ce ashir shine makusanci. An gane? Wal in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum. Ka gani? Idan matanku da 'ya'yanku da yaranku da makusantanku, dangi kenan. Dama shi makusancin su ne, suna harkoki tare, komai da komai, akwai alaka kyakkyawa tun a jahiliya. Fa dakala alaihim, yawan gwasa ya ce yana so ya shigo, aka ce waye ne? Yace Nu'aym ne bin Mas'ud.
Ce to ba laifi, ba laifi, lafiya? Ya ce a lafiya ƙalau, dama an san shi dan gida ne. Aka buɗe mar gate ya shigo. Daka wa qala, sai ce qad araftum wadi iyyakum. Yace ni dai kun san alwadi shine alqurba. Yace ni dai kun san alaƙata da kusanci na da ku ko? Eh. Ba zan taɓa yaudara ku ba? Eh. Ba zan taɓa cutan ku ba? Eh. Ba zan taɓa ha'intar ku ba? Eh. Duk abin da ya shafe ku ya shafe ni ƙwarai. Kun yarda wannan? Eh, mun yarda. Kun yarda, mun yarda. To shikenan. Wa khasatan ma baini wa bainakum, kuma musamman ma tsakanin ni da ku, kun san wani abu ne na keke da keke, haka ne? Eh, haka ne. Qalu saddaqta, suka ce ƙwarai mun gaskata ka, mun sani tsakaninmu ba taɓa samun matsala ba. Da abin da zai taimake mu kana mana, abin da zai agaza mana kana mana. Qala, sai ya ce fa inna quraishan laysu mithlakum. To tsakanin da Allah bari mu gaya muku gaskiya, Qurayshawa da ku da su ba iri ɗaya ba ne. Qurayshawa ba kaman ku ba ne. Albaladu baladukum, nan garin Madina garinku ne. Ra'ayi ba haka ba ne? Ku bani Quraiza, nan garin Madina garinku ne. Fihi amwalukum, dukiyarku gaba ɗaya tana cikin wannan garin. Wa abna'ukum, yaranku gaba ɗaya na cikin wannan garin. Wa nisa'ukum, matanku gaba ɗaya na cikin wannan garin. Duk neman da kake kana yi dan mata da yara ne ai, haka ne? Mata da yara kake ta wahala akan su. To shikenan. Wala taqdiruna an tatahawwalu minhu ila ghairihi, ko kuma ba za ku iya ku tattare gaba ɗaya ku bar garin nan ku koma wani gari ba, ko za ku iya? Ba za ku. Yanzu dan Allah misali aka ce Bulunkutun nan gaba ɗaya mu tashi mu koma wani gari, ta ina za mu fara? Akwai rigima ba? Ce ba za ku iya tashi ku bar garin nan ba. Wa inna quraishan wa Ghatafan, Quraishawa da muka zo da su da kabila ta ni karan kaina Ghatafan, qad ja'u li harbi Muhammadin wa ashabihi, sun zo ne su yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wa qad zahartumuhum alaihi, ku da yake wawaye ne sai kuka taimaka wa annabi, sai kuka taimaka wa kabilan mu, mu ƴan Makka ne, gefen garin Makka, ƴan Makka su ƴan can ne, sai kuka taimaka mana kan yaƙar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa baladuhum wa amwaluhum wa nisa'uhum bighairihi, mu da Qurayshawan dukiyarmu, matanmu, ƴaƴanmu suna can garinmu, haka ne? Fa ina sabu fursatan intazuha, idan suka samu dama za su mori daman ne gaba ɗaya su koma garinsu. Wa illa, idan suka ga babu dama, annabi ya fi ƙarfinsu, yaƙi ya carke kamar abin da ya faru a Badar, laiqu bi biladihim, sai su bar nan sai su koma ina? Garinsu. Wa tarakukum wa Muhammadan, sai su bar ku da Muhammadu firi da goda. Fantaqama minkum, shi kuma sai ya lallasa ku yadda yake so. Ba za su zo su taimaka muku ba, in sun ce za su dawo ma ƙarya suke yi. Arne bai da amana ai, la yarqubuna fi mu'minin illan wala, ba su da alƙawari ba. Qalu famal amalu ya Nu'aym, dan Allah wannan magana ta yi daidai hankali ko ba ta yi da hankali ba? Suka ce wallahi mun gano ƙwarai da gaske, idan aka tada yaƙin nan guduwa za su yi, in an samu ganima su raba su ɗauka su tafi garinsu, matansu yaransu duk suna can, mu kuma su bar mu sai yadda annabi ya da mu, mun san dama annabi ya fi ƙarfin mu, da haka abin zai mana babu kyau. Suka ce ya Nu'aym, tunda ka kawo wannan tunanin mu ba mu tunano shi ba, ka gaya mana mafita. To qala, sai ce la tuqatilu ma'ahum hatta yu'tukum raha'in. Kada ku yadda ku yaƙi annabi, kada ku yadda ku shiga yaƙi tare da su, ku yaƙi annabi har sai sun ba ku jingina. Sun ba ku me? Jingina. Mun san jingina yi. Su ɗauki wani abu na jingina su ba ku, wanda wannan abin zai sa ko da ya ba za su gudu su bar ku ba dan albarkacin wannan abin. Ku riƙe a matsayin jingina. Qalu laqad asharta bi ra'yi, suka ce good, ka kawo shawara. Excellent, shawara yayi. Za mu je mu ce Yahudawa abin nan Qurayshawa su ba mu jingina mu riƙe, wadda abu ne kuma mai daraja, wadda duk yadda zaƙi zai rincaɓe rincaɓe, dan wannan abin ba za su gudu su bar mu ba. Ko sun gudu ma to mu ma mun warci rabon mu. Yanzu ya gama da Banu Qurayza ba? Kaga yanzu ya kashe manzo Allah wuta cikin gida ai. Summa madha Nu'aym ila, yanzu kaga ya hada Banu Qurayza da waye? Da Qurayshawa. Yanzu ya ci annabi a cikin fadan.
Yanzu tsakanin su ga Banu Quraiza su nemi jingina ne a hannun Qurayshawa. Yanzu kaga hankalin su zai bar kan Annabi ya koma kan Qurayshawa. Yanzu ya taro musu match. Thumma mada Nu'aym ala waji ila Quraysh. Daga nan kuma sai dan zagaye. Dan yi wani dan dabara dabara dabara. Bai tsaya ko ina ba, sai tafi wajen Qurayshawa, ba sani ba. Su Banu Qurayza ba sani ba, ashe wajen Qurayshawa ya tafi. Wa qala lahum, sai ce musu: ta'lamuna wadi lakum wa nasihi lakum. Kun san dai kusanci na da ku ko? Suka ce ƙwarai. Kun san yadda nake gaya muku gaskiya tun a jahiliya, bana yadda abin da zai cutar da ku? Suka ce ƙwarai. Qalu na'am, suka ce mun sani. Qala inna Yahuda qad nadimu ala ma kana minhum. Ce Yahudawa tsakani da Allah, Yahudawan Banu Quraiza sun yi nadama ta tsakani da Allah, sun yi nadama akan abin da yake faruwa, ma kana minhum, abin da suka aikata wa Annabi. Dama tsakaninsu da manzo Allah akwai alƙawarin zaman lafiya, babu yaƙi. Idan yaƙi ya zo wa Annabi ya shafe su, idan yaƙi ya shafi Annabi ya shafe su. Amma suka warware alƙawari tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka shiga cikin ku akan za su yaƙi Muhammadu. Bari in gaya muku gaskiya, Yahudawan Banu Quraiza tsakani da Allah sun yi nadama kan abin da suka aikata. Yanzu za su koma su maida alƙawari tsakaninsu da Annabi. Ai ba haka kai bai, amma wannan ƙaryar lada ma Allah zai bashi. Min naqdi ahdi Muhammadin wa ashabahu, saboda yadda suka warware alƙawari tsakaninsu da manzo Allah da sahabbai. Wa innahum qad rasaluhu, kuma sun aika manzo Allah wasiƙa, sun aika masa dan sako, annahum ya'khuduna minkum raha'in yarfa'unaha ilayhi, cewa ma abin da zai tabbatar da cewa alƙawari ya kullu tsakaninmu da kai ya Muhammad, za mu karɓo jingina a hannun Qurayshawa mu baka ka riƙe ya Muhammad. Yanzu idan suka zo suka ce in Yahudawa suka ce Qurayshawa su ba su jingina, me za Qurayshawa ta gaya musu? Za su karɓa su kai waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shikenan dabara ta yi. Sun mai waluna wa alaikum, sannan bayan sun karɓi dukiyarku da arzikinku da jinginarku, sun ba Annabi ƙarfinku gaba ɗaya sun riƙe, kuma sai su koma su adda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su yaƙe ku. Makami ake karɓan za a ba da jingina. Sai to za mu yi, amma rabin makami ku ba mu. Sai a ɗibi rabin makami sai a bayar. Ce to in ku ba su rabin makami su akan makamin da manzo Allah yake da shi da wanda suke da shi, naku kuma sun maida ku baya akan ƙarfin soja, haka ne? Kuma za su haɗu da Annabi da su, ba ku da makamai, sai su yaƙe ku. Fa in sa'alukum raha'in fala tu'tuhum, in sun tambaye ku jingina kar ku ba su. Kun gane karatun? Shi kuma a can ya ce musu su karɓo jingina. In suka karɓo jingina sannan su shiga cikin Qurayshawa a yaƙi. Idan Qurayshawa sun hana su jingina kenan kada su shiga cikin. Shi kuma ya gaya Qurayshawa cewa jinginar fa Annabi za su bawa, da hakan suka zo nema kar ku ba su. Wai bai gane karatun nan ba. Thumma dhahaba ila Ghatafan, sai tafi kabilar sa Banu Ghatafan, fa qala lahum mithla zalik, ya ce kai ku saurara, ni waye? Suka ce kai Nu'aym. Me matsayina? Suka ce kai babba ne a cikin mai daraja. In na faɗa magana za ku yi? Suka ce, ya ce to ga fa abin da Yahudawa suke da manzon Allah, mu mun zo Qurayshawa sai sun jawo mu, za su a kashe mu, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, dan haka kamata yi yaƙin nan mu fita a cikin sa. Yahudawa sun haɗa kai da manzon Allah, za su su yaudare ku, za su ce da mu da Qurayshawa, za su ce mu ba su jingina, idan muka ba su za su ba Annabi ne su ba shi, kuma su haɗa kai da manzon Allah su yaƙe mu. Da haka ni sha da zan ba ku shine kar ku yadda idan wani zai ce a ba da jingina kar ku bayar. Su kuma ya ce in ba ba su jingina ba kar su yaƙin. Falamma kanat lailatu sabt min Shawwal sanata 5 min al-hijra, ranan Asabar biyar, lailatu sabt, ranan daren Asabar kenan, ran Juma'a da daddare ba, wanda ya Shawwal shekara ta 5 bayan hijira, ba'athu ila yahud. Qurayshawa sai suka tura wa Yahudawa saƙo. Kaga su Qurayshawa suna ta zauna, yaushe ne za a yi yaƙi, yau ne gobe ne? Suka tura Yahudawa saƙo. Anna lasna bi ardi maqami, suka ce mu fa tsakanin Allah wannan ƙasar ba wajen zaman mu ba ne, mu ba yan gari ba ne, guziri da muka zo da shi sai ci miki ya kusa karewa. Da haka wa qad halakal qura'u wal khaffu, sannan dawakanmu da raƙumanmu fa sai mutuwa suke ta yi. Fanhadu bina hatta nunajiza Muhammadin. Da Allah Yahudawa Yunƙuro mana mu yaƙin nan, mu yaƙi Muhammadu, mu gama mu wuce. Amma kullum watan mu ɗaya da abu muna zaune a waje ɗaya, ai bai yi ba. Ai za a zuwa waye gari tuwon da za mu ci ma zai fi ƙarfin mu. Fa arsala ilaihim alyahud anna al-yawma yawm as-sabt. Yahudawa, ka san bai Yahudi ya iya munafurci, munafiki ne fa. Yahudawa ranar sai kun ga dama ya ce daren ran Juma'a kenan daren, sai suka ce to yau dai ranar Asabar ne. Wa qad alimtum ma asaba min qablina hina ahdathu fihi. Kusa abin da ya faru da mutanen mu ashabu sabt, ran mutanen Asabar, wadda aka ce kada su yi su ranar Asabar, suka yi su. Faja'ala minhum alqiradata wal kanazira. Allah sai mai da wasu suka zama to birrai, wasu suka zama to aladu, daga baya ma Allah ya shafe su. Da haka mu ba za mu yi yaƙi ranar Asabar ba. Wa ma haza, suka ce kuma tare da ma wannan bayan maganar yau Asabar ba za mu yi yaƙi ba. Idan ma za ku ce gobe Lahadi, to mu jira gobe, ai kaman yau ne mun yi zaman wata ɗaya ma, mu jira gobe Allah ya kai mu Lahadi. Kasan za su faɗa haka yi. In ma maganan gobe Lahadi za a yi yaƙi, fa inna la nuqatil ma'akum, ba za mu yi yaƙi tare da ku ba, hatta tab'athu ilaina raha'in, sai kun tattara jingina mai ɗimbin yawa kun aiko mana mun riƙe, sannan za mu shigo a yaƙi. Su kuma an ce musu in sun kawo jingina za a ba wa annabi ne a rage musu ƙarfi, a haɗa ƙarfi da a yaƙi annabi, a yaƙe su. Yanzu ga maganar Nu'aym za ta tabbata yi. Falamma ja'atuhum rusuluhum, lokacin da yan aikin suka zo musu, bidhalika, da wannan saƙon da Qurayshawa suka faɗa, da qalat Quraysh wa Ghatafan. Qurayshawa da Ghatafan sun ji abin da Yahudawa suka faɗa cewa yau Asabar ba za mu yi yaƙi ba, in ma za mu yi sai kun ba mu jingina. Su kuma an ce musu jinginar za a rage musu ƙarfi ne a haɗa kai da ta yaƙi annabi, a yaƙe su da ita, a haɗa kai da manzo Allah a yaƙe su. Qurayshawa da Ghatafan sai suka ce saddaqakum wallahi Nu'aym. Qurayshawa suka ce a'a, wannan labarin fa shi Nu'aym ya gaya mana cewa za a zo a nemi jingina a kai wa annabi a rage mana ƙarfi, su kuma su haɗa kai da manzo Allah su yaƙe mu. Wallahi dama Nu'aym ya gaya mana. Qurayshawa a gefe guda suka faɗi wannan, Ghatafan ma a gefe guda suka faɗi wannan. Suka ce alright, fa ba su ila yahudin. Sai Qurayshawa da Ghatafan suka aika Yahudawa, inna wallahi la nursila ilaykum ahadan. Suka ce wallahi ba za mu aiko muku ko mutum ɗaya ba da sunan jingina ku riƙe, wallahi ba za mu aiko muku ba. In ma mutum kuke so mu kawo muku ku riƙe, ko mutum ai muka aiko mutane da dukiya su kawo ku riƙe, wallahi ba za mu aiko ba. Fakhruju ma'ana hatta najiza Muhammadan. Suka ce da Allah a bar maganan jingina jinginan nan, kawai ku fito a je a yaƙi Muhammadu mana, kuma ba ya dame ku ba. Faqalat Quraiza, Banu Quraiza sai suka ce sadaqakum wallahi Nu'aym. Kuma shi Nu'aym dama ya ce idan ba su ba ku jinginar ba, ya nuna kenan so suke stada muku rigima da annabi su gudu su bar ku, haka ne? Su kuma Qurayshawa sun hana jingina, su ma sai suka ce wallahi Nu'aym yayi gaskiya. Kaga yanzu an raba kan mutane uku ba, an raba kan Ghatafan da Quraish da Quraiza, dama kansu yana nan a waje ɗaya, yanzu an raba su. Fatagathal fariqan, kafin ka ce me, kawai bangarori guda biyun, Qurayshawa daga Banu Ghatafan a gefe guda da Yahudu, sai suka rabu. An gane? Aka samu partition, wannan suka ware, wannan suka ware. Kaga yanzu ƙarfin da kafiran garin Makka suke da shi akan manzo Allah da Banu Quraiza yanzu ya balle, wancan ƙarfin yanzu ya lalace. Hankalin manzo Allah dai kwanta, yanzu matsalar cikin gida an magance ta, an gane? Wadabbatil firqatu baina sufufihim. Wa Banu Quraiza, Yahudawan nan, sai suka ce to mu dama za mu yaƙi ne saboda in kun ba mu wannan jinginar, tunda kun hana mu, kun ga komawar mu gida. Suka ce magana yaƙi ta ƙare, mu mun fita. Wa kharat azaimihim, su kuma Yahudawa, abin nan, su kuma Qurayshawa da Banu Ghatafan, kaga dama suna dan da kwarji ne saboda da dan gari akan ci gari ba, ai da Yahudawan za a haɗa kai a ci garin. To sai gaba ɗaya himmar su kuma sai ta durƙushi, dan wani yunƙurin da suke da shi, dan wani karsashi, dan wani barazana, dan wani ƙarfin gwiwar, gaba ɗaya sai ya dishashe kawai saboda 'yan gari sun janye. Yanzu kaga an samu sauƙi. Wa kana almuslimuna yad'una Allah ta'ala, musulmai kuma a lokaci guda suna ta addu'a, suna ta addu'a. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'ul ardi ilahum ma Allah. Waye ne wanda yake ansa wanda yake cikin damuwa ne in ba Allah ba? Idan kana cikin damuwa, wallahi Allah ya fa ansa addu'arka. Shi yasa Allah ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu. Shi yasa ko arni Idan yana cikin damuwa, Allah na ansa addu'arsa. Ba Allah zai kira ba, amma zai kira wani abun bauta daban, amma Allah sai ansa masa. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila barri idza hum mushrikun. Allah ya ce za su kira wani daban, amma Allah ya ce sai in tausaya bawana, dan ni na halice shi, na sani, sai in tausaya masa, sai in ansa masa. Gashi ne ba ni ya kira ba, amma sai in tausaya masa, sai in ansa biyan bukatarsa. Da haka ballantana kuma musulmi. Musulmi suna cikin damuwa da halin tashin hankali. Musulmi suka daga hannu, Allahumma mastur auratina. Musulmi suna cewa, ya Allah, ka suturce mana asiranmu. Allah, al'auranmu kada ka bari a ga al'auranmu. Ya Allah, abubuwan da suke cikin gidajenmu, abubuwan da bai kamata a gani ba, Allah namu, Allah ka suturce kada a gani. Wa amira atina, Allah tsoronmu yadda kaga, ya Allah, mun tsorata. Har Allah ya ce balagatul qulubul hanajir, zukata saboda tsorata har sun zo makoshi ma sun zo makogoro. Allah, mun tsorata, mu ma mun san mun tsorata saboda abin yafi ƙarfin mu, ya Allah. Ya Allah, wannan tsoron Allah ka amintar da shi, ya zama kada a mana illa akan wannan tsoron namu, ya Allah. Wada'a Rasulullahi alal Ahzab. Sabbai a gefe guda suna addu'a, manzo Allah ma a gefe guda yana tawa wannan rundunar addu'a. Fa qala, ya ce, Allahumma munzil kitab, ya ce ya Allah, kai ne masaukin littafi. Allah, kai ka saukar da littafi. Sari'ul hisab, Allah kai ne mai gaggawan hisabi tsakanin bayinka. Yanzu nan zaka rabe rigima, ya Allah. In ana rigima yanzu zaka rabe. Ihzimul Ahzab. To ihzimul Ahzab, ya Allah, ihzimul Ahzab. Allah, wannan abokanan gaban namu da suka kawo mana hari, Allah ka tarwatsa mana su, Allah ka daidaita su. Allahumma hazimhum, ya Allah ka yi filla filla da su, ka tarwatsa su. Wa zalzilhum, Allah ka jijjiga su yadda ba za su iya komai da mu ba. Wannan addu'a daga bakin annabi, kuma shi ma yana cikin tashin hankalin. Aka karɓi na wani ma ballantana na annabi. Eh fa, wani ma yana cikin tashin hankali aka karɓi nashi, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halitta. Wa qad sami Allahu du'a rasuli wal muslimin. Allah ya ji addu'ar da manzon Allah yayi kuma ya karɓa, kuma ya ji addu'ar da musulmai suka yi, nan ma ita ma Allah ya karɓa. Fa ba da an dabbatil firqatu fi sufil mushrikin, bayan Banu Quraiza sun fita a cikin tawagar Qurayshawa, wasara bainahum at-takhadul, aka samu kuma kaskanci a tsakaninsu ya gudana. Kaga daga lokacin da wasu suka fita, ai kun kaskanta. Arsalallahu alaihim jundan min rihi, yan sai ya zama wanda suka rage, Banu Qurayza sun koma gida, wanda suka rage kai Banu Ghatafan da Qurayshawan garin Makka suna tunanin, to yanzu ya za a yi? Wanda muke ganin su ne backup ɗinmu fa, kun ga sun yaye mana baya, su ne yan gari, su za su gaya mana ya za a yi, ya za a yi, kuma sun koma gida. Suna cikin wannan shawarar, Allah sai ya turo wasu sojoji cikin sojojinsa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Allah na sojoji kala kala. Barkaji komai da ka gani ba, komai da ka gani, komai ka ɗauki wannan maganar, komai da ka gani sojan Allah ne. Kun gane sannan? Komai da ka gani Allah yana iya aiki da shi ya azabtar da bayi da shi. Idan Allah ya ga dama da rana sai ya babbaka mu. Sai Allah maɗaukin sarki sai kun yi shuka gaba ɗaya ta yi kore shar, za ta yi amfani, Allah sai ya sa rana gaba ɗaya ta ƙone. Ba ta zama sojan Allah ba? Idan Allah ya ga dama, ka duba mutanen Annabi Musa, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wadda fari'a waddama. Allah ya ce muka aika musu ruwan dufana, aka dinga ambaliya a garin, ambaliya sama ruwa ƙasa ruwa. Suka ce, ya Musa, idu la rabbika, ka roƙan mana Ubangijinka, la in kashafta anna rijza, in har Ubangiji ya yaye mana wannan damuwan, la nu'minanna laka bika ne ko laka laka ba, wa nursilanna ma'aka bani Isra'il, za mu imani da kai kuma za mu bar bani Isra'ilawa wallahi da ke kurkuku. Ka roƙan mana Allah. Annabi Musa ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah ya yi. Amma suka ce, a ya Musa, su mutanen da suke kullan nan da wanda suke mana aikin kwadago, idan muka bar su yanzu ƴaƴanmu ba za su yi wannan aikin ba, ka bari dai za a tsaya a duba daga nan zuwa ɗan wani lokaci. Ka san abin sai a hankali, aikin gwamnati sai an yi moving files, sai an yi rubuce-rubuce, sai an tsaya an yi fake meeting, an yi esco meeting. Annabi Musa ya zo ya koma, ya zo ya koma. Ya zo wannan sojin Allah guda nawa su gani? Tufana. Sai Allah ya ce ai tufana ma ta yi babba. Wal jarat. Kawai sai Allah ya turo fari. Fari da ka sani, aljarat, fara. Yu yu yu. Yanzu kana zaune a nan kawai sai ka ji he fari zo su cika mana nan.
A lokacin da kake ture wasu, wasu na shiga bakinka, wasu na shiga kunnenka, wasu na shiga cikin wandonka, wasu cikin rigarka, fari ta ko'ina. Nan ma suka roƙi Annabi Musa, ya roƙi Allah, Allah ya yi. To sai Allah sarki ya turo ƴar ƙanƙanuwa ummala. Allah ya turo ƙwarƙwata. Kawai mutum yana zaune sai ka ji kurus kurus kurus, cikin wando ne, cikin hamata ne, ko ina fa kawai ƙwarƙwata ƙwarƙwata. Kawai sai ka samu yanzu ya sai dai samu garu kawai ya dinga kuru, sai ga jini gaba ɗaya ƙwarƙwata. Idan ya goge ya ce bai ya goge na gaba, kan ya goge na gaba na baya sun ƙara dawowa. Ƙwarƙwata ta ko ina. Nan ma suka roƙi Annabi Musa, ya roƙi Allah, Allah ya yi. Waddama, sai kuma komai suke zama jini kawai. Sai matarka ta gama dafa taliya jollof da fadika, shinkafa da miya. Idan ya dahu ana buƙatar ci, daga an buɗe sai a gaba ɗaya tukunyar tuwo da tukunyar miya ta koma jini. Ruwan randa jini, ruwan kogi jini, komai ya zama jini kawai. Yanzu nan ba so cikin sojin Allah ba? Shi yasa Allah ya ce ma ya alamu junud rabbika illa kare wani marus da yake siyo Allah fitsara. Allah ya haɗa shi da ƙuda ƙwaya ɗaya. Sauro, afwan, sauro ƙwaya ɗaya shigan mai hanci. Shikenan fa ya dinga vibrating a ƙwaƙwalwa kawai, yu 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 yu, ba bacci. Dan Allah yanzu misali ko sauran da yake mana gaɗan nan bai shi ka azaba ba? Wallahi sauro ɗaya sai hana ka bacci. Sai ka kwanta ka fara bacci sai zo kunnen ka sai ya gudu. Sojan an Allah gida sai azabtar da shi da kai. Na ruwan Allah. Da haka duk abin da ka sani. To na daga cikin sojojin Allah sai Allah ya turo musu jundan minar rihi. Soja amma ta iska. Sojan Allah ce amma iska. Faja'alat tuqawwid khiyamihim. Idan aka ji an yi Musa hema ba, irin dan ɗaki katan irin abin da yanzu misali NGO ba suna yin wani rumfa na tanti ba, ya kasa tent. Iska sai ta zo da ita ƙarfi, ta yi wani hu, sai ta fasa tentin. Sai ta yi gaba ta fasa tanti gaba ɗaya, tantunan ta bi ta farfasa su. Dama nan inda ake da samu ake huta ya zama kenan ba su da wani tsaro, a tsirara suke. Tanti gaba ɗaya farfashe. Wala tad'u lahum qirran illa kafa'atha. An ɗaura tukwane manya mai za a dafa shinkafa ne, za a yi girki. In iska zai ta ɗauki tukunya haka sai ta kife abin da yake ciki a ƙasa, ta hantsar da tukunyar kuma. Wala dhunuban illa qal'atu. Babu wani dutse da za a danne tantin da shi, edge na tantin shi ma dutsen dama ana sa rabi a ƙasa, a cikin ƙasa sai a binne shi da ƙasa. Iska sai ta ƙwaƙulo dutsen daga ƙasa sai ta wurgar da shi. Ga an fasa tantin, ga dutsen da ya danne tantin kuma an cire shi. Yanzu tanti zai tsaya? Kai, kana tsaye sai ka ji iska ta ɗebo dutse, sai ka ji ɗan wani dutse a nan kamar wannan abin, sai ka ji raɗau an raɗa ma dutse a nan. Kana ƙoƙarin nan ya kumbura ka mutsuka, sai ka ji wani dutsen fawu ta nan. Haka Allah maɗauki sarki musu iska na ta dinga wasan kura da su kawai. Abu Sufyan lokaci yana ba da labari, ya ce wata tsakuwa da ta bige na a ido, na yi tsammani idan ya tsiyaye. Kai, ya ce jama'a duk wanda zai tafi ni fa tafiya zan yi, wannan iskar ba za ta bar kowa ta kashe shi a nan. Yana da gaskiya kuma da gaskiya? Duk lokacin da faɗa ya fi ƙarfinka sai ka maida shi wasa. Da haka wala yuqir lahum qiraran, sai suka ce ba su da wani matabbaci fa yanzu na zama a nan. Wa arsala junda minal mala'ika, ana wannan guguwar Allah kuma sai ya turo tawagar sojojinsa mala'iku kuma yuzalzilunahum. Kai, Allah madaukin sarki yana son bayinsa. Ka duba abin da suka zo yi fa. Idan kai ne sai ka ce a kashe su duka ba, amma abin da mala'iku suka yi shine suka dinga girgiza musu ƙasa, suka dinga tsorata suna razana su. Wa yalqauna fi qulubihim ru'ba wal khawf, suka dinga sa razana da tsoro a cikin zukatansu. Idan Allah ya ga dama ya ce mala'ika ɗaya ya kashe su duka, babu wanda zai bar wajen. Amma Allah ba so yake a kashe bayi ba. Allah ya ce ku tsorata su, ku razana su, ku firgita su, su koma gida. A cikin su akwai da za su musulunta. Abu Sufyan yana cike, gaba ya zo ya musulunta. Kaga hikimar Allah, da an kashe shi a wajen fa da musulunci bai samu wannan ribar ba. Wa arsala Rasulullahi fi tilka lailatul barida alqarisa, a wannan daren mai tsananin sanyi. Idan aka ce alqarisa shine hunturu. Musan hunturu ai, wanda zaka ji ba ta jin sanyi mai magana a nan.
Ba wani taɓa ji? Kowa ya ji? Amma a ce yana ga cikin gari ba a ji ai. Eh, sanyi mai magana. Eh, na taɓa fita zan tafi sallah asuba a Damaturu, da yake a kwatas na zauna. Hanya ce titi kawai sai gida gida, ina tafiya akan di. Na ji ha, da fari ban gane abun ba. Sai na kunna cocila, lokacin ba waya. Na ɗauka bi na ake. Sai na juya da baya, ha, na ga ba mutum. Kuma na ji wannan abin sai ƙaruwa yake yi. Ba shine hunturu ba? Eh, amma da akwai wani abu da ake cewa jaura, amma yanzu ba a yi ai. Sai a ce jaura ta wuce. Jaura ta wuce. Yanzu ina ga ba a yi ko? Wani sanyi mai wanda ana ta ƙarya a ce in ya zo wucewa kogi zai daskare, mutane za su mutu, bishiya za ta bushe, ta ƙurƙus ne ba. Eh fa. To wa ya taɓa ganin kogin ya bushe dan Allah? Wa ya taɓa ganin bishiyar ta ya bushe? Wa ya taɓa ganin ta zo wucewa mutanen waje sun daskare? Babu. To amma hunturu shine shiddatul bard, tsananin sanyi. Da haka manzo Allah sai ya tura Huzaifa bin Yamani ya ti bi khabarihim. Annabi sai ya ce Huzaifa, zo tsallaka rami, ka je cikin su tsakiyar su ka zo min da labarin su. Tsakiyar su waye? Mutum 10,000 fa. Aka ce ya je ya ɗauko labari. Idan kai ne suka ce ciki na ya ɓaci ya manzo Allah, zan je in ɗan tsugunna. Wallahi amma Huzaifa da yake imaninsa ya kai makura, annabi yana gaya masa kawai ce ya manzo Allah an gama. Aikin annabi zai yi ai, Allah zai tsare shi ai. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi gwagwarmaya domin ba mu kariya, Allah ya ce za mu shirya su a ga tafakin miƙaƙƙe. Allah ne kawai zai kare ka. Huzaifa kawai ɗauki hanya ya tafi tiryan tiryan, bai tsaya kuna ba sai da tsakiyar su. Fa wajaduhum ala hadhihi alhala, ya same su a wannan yanayin, iska tana ta wasan kura da su. Gaba ɗaya sun tsorata. Wa tahayyu lirahil, kowa yana haɗa kayansa, mai jaka, mai bako, mai boro, mai ɗan kullin kaya. Cewa jama'a ni fa na yi gaba, jama'a sai kun zo, kowa yana haɗa kaya zai wari. Faraja ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu bi rahil qaum. Huzaifa ya ce ya manzo Allah, naje na samu mutane suna haɗa kayan su za su koma garin Makka. Fa asbaha Rasulullahi wa qad radda Allahu aduhi. Kafin gari ya waye, inda da ana hango mutum 10,000, kamar ka ce daga nan zuwa ƙarshen kwalta kana hango mutum 10,000 ne. Kafin a ce gari ya waye, babu kowa a wajen, sai dan wani gwafa a tsaye, dan wani duwatsu, dan wata tukunya a kwance, dan wani waye, babu ko mutum ɗaya, kowa ya gudu. Wuya wuya. Wallahi ƴan uwa, idan kaga kana iskanci Allah ya ƙyale ka, ara ma lokaci yayi. Haka ne? Duk wanda wanda yana wa Allah rashin kunya, yana Allah rashin mutunci, yana Allah karan tsaye, wallahi Allah ne ya bashi lokaci. Wa umli lahum inna kaidi. Idan Allah madaukakin sarki ya ga daman kama ka, Allah in ya so wallahi sai hada ka da maruru. Mun san maruru? Wallahi hana ka sakat. Na rantse da Allah. Ko Allah hada ka da basir mai tsiro, ba kai saka zauna ba. Allah da gaske. Kwanciya ma sai ka rubda ciki, wallahi ba kai saka yi sallah ba. Sallah wannan ba wallahi sai kai a kwance. Da ka idan juninka kana tafiya da kafar kana Allah madaukakin sarki rashin kirki, idan Allah ya ga dama sai ya zauna da kai a gida. Eh fa, na ruwan Allah. Allah ya ga dama sai ya daura ma ciwon kunne. Gwargwadon maganar da ake ma, gwargwadon da ake ƙara maka ciwon. Idan mai ciwon kunne ya je wajen likita, haushin likitan ma yake ji. Dan baya so likitan ya tambaye shi me kake, ya kake ji? Ya kunnen naka yake maka? Ce ba kai magana ba ne. Ce likita kai ma kai a hankali. Eh fa, da ka duk abin da kaga bawa yana yi, Allah ya ara mai lokaci ne. Akwai lokacin da kuma Ubangiji in ya karar da lokacin wallahi sai ya tsaya. Allah likulli ajalin kitab. Kowane abu da ka gani Allah ya masa lokaci a cikin littafin sa. In lokacin yayi wallahi azim billahi tallahi sai ya tsaya. Na rantse da Allah, wallahi sai ya tsaya. Da haka bayin Allah, idan ka kana abu, ko mu a nan ya sa abin da yake wa Allah, Allah ya bashi lokaci ne. Idan Allah ya so zai kama ka, to akwai ran da Allah zai kama ka. Allah ka rufa mana asiri, ka yafe mana.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka wayi gari gaba ɗaya duk barazanar da suke yi, mutum 10,000, ai sai mun tumbike garin Madina, ai sai an wayi gari ko kaza babu, ai garin sai mun zama da shi kofai, ai sai an yi kaza, ai sai an yi kaza. Allah yana jin su, Allah ya ƙyale su. Ashe Allah sarki ya musu tanadi. Wa qad radallahu adu bi ghaizihim, Allah ya maida abokanan gaban manzo Allah da fushin su. Lam yanalu khairan, ba su cimma wani abu da suke suna alkhairi ba. Wa kafahu Allahu alqital, Allah ya tsare manzon Allah da yaƙin. Ke sa Allah ya ba mu labari, wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ƙarfin Allah, buwayar Allah, wallahi ta ishi kowa. Allah ta ishi kowa. Idan kaga duniya ta rikice ko ina ana ta bala'ai, kana ganin abin kaman ba zai kare ba. Idan Allah ya so fa sai ya ce to ya so karar da abin, a busa ƙaho kowa ya tafi lahira. Wani rikici za sake yi? An busa ƙaho yanzu misali shekaran jiya Juma'a ba, wallahi da Allah ya ga dama, wallahi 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 da Allah ya so ba, ta nan rana za ta fito. Idan ta fito ta nan kuma al'amari ya riga ya ƙare. Wani manzo Allah ya ce ya tatso nono, ba zai ma sha nonon ba. Wani manzo Allah ya ce yayi wanki zai shanya, in ya daga zai shanya kawai sai gara ta fito ta gabas, sai ya ja ngura tuturu turu filin kiyama, shanyar shikenan ta ƙare. Mace mai cikin wata 4, yau mace zahalu kullu murdi'atin amma arda'at. Mace na shayar da yaro nono, idan ta ji an busa ƙahon tashin duniya za ta wullar da yaron. Wata ɗau kullu zati hamlin hamlaha, mai ciki daga wata 4 zuwa sama, Ibn Baz ya ce za ta atake yaron kawai, za ta buɗe kafarta, yaron zai fito furut, ba maganar naƙuda. Naƙuda ai dama ne naƙudar ma yi. An ga an kai mace asibiti tana kama mutane wayo wayo wayo. Idan ka busa ƙaho ba maganan wani wayyo wayyo, kawai yaron za ta buɗe kafa ne kawai ya fito. Daga ya fito shi ma kawai tattakawa zai yi ya ware. Dan ba irin yadda zai ya a ɗauke shi a sashi a tsimma, ya san al'amarin ba irin na sa a tsimma ba ne. Yana fitowa zai ga ton ton ɗin ya canza. Allah duniya ta canza, ba wanda yake jin labari lokacin da yake ciki ba ne. Amma Ubangiji ya ba wa komai lokaci, ya ba wa kowa mai lokaci. Shi yasa Allah masarki ya mai da su ba su cimma komai ba. Fasaddaqa wa'ada, fasaddaqa wa'ada, Allah ya gaskata alƙawarin da ya cewa sai ya taimaki annabinsa, ya taimaki annabinsa. Wa azza junda, Allah ya ƙarfafi sojojinsa. Wa nasara abda, Allah ya taimaka wa annabinsa, shine bawansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hazama al-ahzaba wahda, Allah shi kadai ya tarwatsa abokanan gaban. Ga yasa Allah hannu, wa yasa Allah hannu? Babu. Shi yasa idan kaga kana, in kaga an zalunce ka, idan har ka saka Allah a ciki to ka bar Allah. Daga lokacin da kace za kana da wata dabara, kana da wani wayo da zaka iya, sai Allah ya ce to yi mu gani. Amma idan da zaka bar Allah faɗan, Allah zai gama faɗan wallahi. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan ka zalunci mutum, ya ce maka Allah ya isa, ya ce ya Allah kaga wani ya zalunce ni, Allah ka saka mun. Manzo Allah ya ce Allah ya ce wallahi wallahi inji Allah na rantse, la ansurannaka walau ba da hin, wallahi Allah ya ce sai na taimake ka koda ba yau ba. Kada ka yi tsammanin ka ci bilis, baka ci bilis ba, ka ci masifa ne. Ko ranan kana ganin abubuwa suna kana ta zalunci, ai sai ma hanyoyi sai ƙara zuwa suke yi. Allah yana so ya kai ka wuta class 6 ne. Inda da kai kana da medium ne ba, wallahi Allah zai kai part 5 ne a wuta. Akwai ran da wallahi kana kallon zaluncin baka yi saka yi ba. Allah kuma Allah ya hana ka ƙofa, ya hana ka tuba. Kana ganin kullun kamar za ka warke ka cigaba da harkar, ko kullun kamar harkar za ta dawo, wallahi ba za ta dawo ba. Wani mutumi sai da ya gama wulaka, sai da Allah ya kawo masa jarrabawa, ya ce yanzu ya gane rayuwa yadda take. Lokacin da Allah ya buɗa masa hanya, yake zalunci, yake tara kuɗin haram, duk abin da yake so a rayuwa yana yi. Amma lokacin da Allah ya ce abin, to Allah ya sa abin full stop, sai ya tsaya. Komai da ka sani ya tara sai da ya siyar. Ya ce yanzu abin da ya rage shine kawai ya siyar da kansa ya ci kuɗinsa ya rage. Ya siyar da kansa ya ci kuɗin shi kawai ya rage. Akwai bawan Allah da ni na san shi shekaru kamar 20 30, ya yi aiki a mutuwari a wani asibiti a ƙasar nan. Idan aka kawo gawa ta irin damage ɗin nan, Sai ya fasa zuciyarta. Sai idan akwai ƴan cult suna zuwa ya ba su zuciya, sai ya fasa. Idan irin gawa aka yi accident, ka san gawa ta kwankwatsi ai, to sai ya zo ya fasa, ga ba za a gane ba, sai ya cire zuciya. A haka sai da tara gidaje guda tara, gida ya siya guda tara, arziki da wadata kuma ba an wuce wajen. Ina ga yanzu kaman ya ma mutu. Wallahi da Allah ya tashi tona masa asiri, aka ɗauke shi inda yake gadi a mutuwarin, aka canza masa waje. To ka san ya saba rayuwa mai daɗi, yau ya siyar da wannan, ya ce zai ji daɗin, gobe ya siyar da wannan. Gidaje taran sai da ya siyar gaba ɗaya. Wallahi azim, ni na gan shi a shekarun baya, wallahi shara yake yi. Na rantse da girman Allah, shara shara yake ake biyan sa kuɗi, shara yake a bashi kuɗi. Zaluncin yayi rana? Bai rana ba. Shi yasa yanzu kaga wayannan da suka zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan tawagar suke so su zalunci manzon Allah. Kawai laifin Annabi shine ya ce Allah ne, Allah na guda ɗaya ne, dole sai an bauta masa. Wa kana ghazwatul Khandaq sanata 5 min al-hijra. Yaƙin Khandaq malai an yi shekara ta 5 bayan hijira, fi Shawwal ala asahil qawlain, a watan Shawwal shine magana mafi inganci. Wa qama al-mushrikuna muhasirina Rasulullahi wal muslimin shahran aw nahwa shahran. Mushrikai sun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam close marking, an hana manzo Allah zuwa ko ina. Annabi suna cikin gari, su suna bakin gari suna gadin manzo Allah tsawon wata ɗaya aw nahwa shahrin, ko kuma kusan wata ɗaya, bai karasa wata ba. Wa yabdu ba'da al-jam'i bainal masadir, malai ce bayan na tsaya na yi binciken littafai daban-daban na tarihi, in zaka haɗe maganganun, anna bidayatul fardil hisar, ka iya cewa kenan farkon lokacin da aka katange su manzon Allah, aka zo aka tsaya a bakin garin Madina, kanat fi Shawwal. An fara katange su manzon Allah, an zo bakin garin sa an tsaya ne a watan Shawwal. Wa nihayatu fi Dhulqa'da, amma karewar mutanen, karewar zaman su a wajen su koma garin Makka ya faru ne a watan Zulqa'ida. Wa inda Ibn Sa'ad annan sirafu Rasulullah min Khandaq kana yawm al-arbi'a. Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar bakin ramin nan ya koma gida a ranar Laraba, li sab'in baqina min Zulqa'ida, saura kwana 7 Zulqa'ida ya kare, shine 23 ga watan Zulqa'ida. Manzo Allah ya koma gida. Kai, amma an ga masifa fa, wallahi an ga masifa. Sojojin nan da sun hauro, ba wanda ya isa ba da kariya, kawai sai Allah. Yanda Allah ya kare a wajen, to a cikin ma Allah ne kawai zai kare. Wallahi kar ka ji tsoron wai wani abu zai iya faruwa da Annabi fa. Idan Allah ya ga dama sai a yi kuma su wa arsalna alaihim tsairan ababil tarmihim bi hijaratin. Kowane arne sai Allah ya rubuto sunan shi da dutsen wuta, sai ya ce Abu Sufyan wani, kowa da sunan shi a jikin dutse. Dutse zai zo daga jahannama, kana tsallaka rami yana sauka a kanka, kana tsallakawa yana sauka, kana tsallaka yana sauka. Ina zaka je? Ba inda zaka iya zuwa. Inna malikatul Ahzab lam takun malikatul khasa'ir. Malai ce yaƙin Ahzab gwalalo bai zamanto wani yaki ne wanda aka yi asarar rayuka ba. Bal kanat malikati asabin. Malai ce kawai yaki ne na defense aka yi. Ka kula, kowa ai ya tare gida ne. Su Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tare gida, su ma can sun tare gida, kawai defense aka yi, yaƙin defense aka yi. Lam yajir fiha qitalun marir. Malai ce ba ai wani yaki mai tsanani wanda zaka ce an gwabza ba ma, illa annaha kanat min ahsamul ma'arik fi tarikh Islam, amma sai dai yaki ne wanda an samu intelligence a cikin tarihin musulunci. In ga kula yaƙin gaba ɗaya ai intelligence aiki aka dinga yi, kawai aikin ƙwaƙwalwa ne ai. A tona rami, mu zo bakin gari, mu bar wani a gida, mata mu ɗaura su a saman bene, mu bar mutum ɗaya da su, a yi kaza. Ka duba yadda manzo Allah ya dinga cewa a je a duba idan wancan sun warware alƙawari, in aka zo kada a gaya masa sun warware, a masa alamar da zai gane. Sahabbai sun gane, manzo Allah ya ce ga yadda za a yi. In ka kula gaba ɗaya zalla aikin ƙwaƙwalwa ne kawai, kawai yaƙin ƙwaƙwalwa. Shi yasa manzo Allah ya ce al-muslim kayyisun fatin. Musulmi a kore shi, in dai yau ka musulunta, wallahi kaifin kwakwalwarka da wayanka da hikimarka da dabararka ta fita aran da ya shekara 30 yana musu yana arnanci. Kai musulmi mai shekara 20 ka fi arni mai shekara 50 wallahi ka hangen nesa. Wannan Allah ne baka albarkacin kana bauta masa. Shi yasa manzo Allah ya ce la yadkhul mu'min fi hujr maratayn. Musulmi ba za ka cuce shi yanzu, gobe ƙara kuma ka cuce shi, a ba musulmi ba ne wannan. Kana cutan shi zai gane, Allah zai nuna masa. Da haka tamakhadat an takazul mushrikin, wadda wani abu ne kawai Allah madaukin sarki ya kawo shi dan ya nuna wa mushrikai kaskancin su da wulakancin su.
Waja'ala kalimatul mai hiya al-ulya wa kalimatullahi kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Allah kawai yana suna mushrikai cewa fa a kore yaushe kalmar Allah ce a sama, kalmar kafirci a ƙasa take. Wa fadat anna ayati quwwatin min quwwati al-arab la tasdiu isal quwwati al-saghir ala tanmu fil madina. Wani abu da Allah yake suna shine duk yawan mushrikan nan da suke su yaƙi manzo Allah, Allah yana musu cewa an za su haɗu duk duniya suna ganin musulmai ƴan kaɗan, ƴan 3,000 nan ƴan kaɗan ba, to Allah yana musu cewa ba su isa ba, ba su isa ce za su kawar da su ba, ba su isa ba, saboda kariyarsu daga Allah ne. Allah ne kawai yake kare su. Allah ka kare mu ma. Lian al-arab lam takun tastati an ta'ti bi jam'in aqwa mimma ata bi fil ahzab. Tarihin Qurayshawa da Larabawa ba za su iya sake wani taron dangi wanda za su yi a filin ahzab ba, ba za su iya tara ba. An yi na farko, an yi na ƙarshe. Da haka duk wani taro da bai kai wannan ba, tunda wannan ma ba su ci nasara ba, to wasu ma za su zo ba za su iya cin nasara ba. Walidhalika qala Rasulullahi na ajla Allahu al-ahzab. Shi yasa manzala lokacin da Allah sarki ya kori wa'annan arnan ya ce al'ana naghzuhum. Manzala ce daga yau kuma mu za mu ke kai musu hari, wala yaghzuna, ba za su iya ƙara kawo mana hari ba. Na hannu siru ilaihim, annabi ce mu za mu na tattaki muna zuwa mu same su. Insha Allah sati mai zuwa za mu ji ghazwatu Banu Quraiza. Daga aka gama Ahzab, ba Banu Quraiza sun warware alƙawari ba, ana zuwa gida manzo Allah ya shiga wanka, kawai malaika Jibril ya zo ya ce ya Rasulullahi, wai kun gama yaƙi? Annabi ya ce mun dawo. Malaika Jibril ya ce ai ya manzo Allah, mu tawagar mala'iku yanzu muka fara. Allah ya ce babu magana, kar kowa ya zauna ma, kawai a kuma Banu Quraiza aje a yaƙi. Kawai sahabbai suka U-turn sai Banu Quraiza. To shine abin da za mu jin Allah ya sa rana ita yau, Allah ya sa muna dacewa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.